Ranar 12 ga watan Mayu, magoya bayan dakataccen gwamna Siminalayi Fubara sun yi fatan dawowarsa kan mulki, amma hakan ya fuskanci cikas. An bayyana cewa Bola Tinubu ya shirya dawo da Fubara, amma wasu magoya baya ya fusata sansanin Wike. Wike yana son ci gaba da riƙe mulkin Rivers don cika burinsa na siyasar 2027 tare da hamayya da gwamna Seyi Makinde na Oyo. Masu sauraro, kuna tare da Abbas Yakubu Yaura a wannan tasha ta Dimokuraɗiyya TV. Miliyoyin jama'ar Rivers, musamman magoya bayan gwamna Fubara, a ranar 12 ga watan Yunin 2025 sun shiga baƙin ciki bayan fatan dawowarsa kan mulki ya dusashe. Kowa na tsammanin Bola Tinubu zai yi amfani da ranar wajen dawo da Fubara da dukkanin hukumomin dimokuraɗiyya da aka dakatar a watan Maris ɗin da ya gabata. An yi hasashen dawo da Fubara. Dakatar da Fubara da mataimakiyarsa Farfesa Ngozi Odu da majalisar jiha ta biyo bayan rikicin siyasa tsakanin Fubara da ɓangaren Wike, a cewar rahoton jaridar Vanguard. Amma Shugaba Tinubu ya daƙile rikicin da matakin da ya ayyana dokar ta-ɓaci, wanda ya haifar da dakatar da shugabannin jihar da dukkanin hukumomi. Wasu sun yi hasashen cewa zai dawo da Fubara a ranar 29 ga watan Mayu ko a ranar 12 ga watan Yuni saboda matsayinsa na dimokuraɗiyya. Tambayar da ake yi ita ce, me ya hana shugaban ƙasa dawo da Fubara ranar 12 ga watan Yuni da dawo da jihar bisa turbar dimokuraɗiyya? Saboda matsin lamba daga manyan 'yan Najeriya da yiwuwar illa ga sunansa, an ce Tinubu ya shirya dawo da Fubara ta kowane irin hali. Ganawar da aka yi tsakanin Tinubu da Fubara, tarukan da aka yi a birnin London da gidan Tinubu da ke Legas an ɗauke su a matsayin alamar shirin dawo da gwamna Fubara kan mulki. Amma wasu majiyoyi sun ce magoya bayan Fubara sun fara murna da wuri tun kafin ranar 12 ga watan Yuni ta iso, a cewar rahoton jaridar The Nation. Wannan farin ciki ya fusata sansanin Wike, wanda ya ɗauki matakin don ganin an hana cire dakatarwar har sai an cika yarjejeniya. Wata majiya ta bayyana cewa Fubara ma bai ɓoye wannan shiri ba, inda ya furta a fili cewa za su dawo cikin gwamnati nan ba da jimawa ba. Ɗaya daga cikin sharuɗan sulhu da aka tattauna a birnin London shi ne Fubara zai bar jam'iyyar PDP kamar yadda gwamnonin Delta da Akwa Ibom suka yi. Abin da Wike ya ce kan Fubara. A wata hirar kafar yaɗa labarai, Wike ya ce Fubara bai da sha'awar sulhu na gaskiya domin warware rikicin jihar. Wike ya ce bayan Fubara ya kai masa ziyara a Abuja da wasu manyan 'yan siyasa, bai sake ganinsa ba har zuwa yanzu. Yana da doya yana da wuƙa, idan kana son sulhu na gaskiya za mu sani, idan ma ba ka so shi kenan, a cewar Wike. Amma a washegari an ga Fubara a shafukan sada zumunta yana ɗaukar hoto da Tinubu yayin ziyara a bikin Sallah. A cewar majiyoyi, hakan yana nuna ƙoƙarin dawo da siyasar jihar ƙarƙashin ikon Wike don shirye-shiryen zaɓen 2027. Wike ya bayyana a Abuja cewa zai jagoranci yaƙin neman zaɓen Tinubu na wa'adi na biyu a 2027. Wike yana rikici da jam'iyyarsa ta PDP tun shekarar 2023, duk da cewa Fubara na zargin goyon bayan Tinubu. Amma har yanzu ba a san tsarin siyasa ko jam'iyyar da Fubara zai yi amfani da ita don tallafawa Tinubu ba. An roƙi Tinubu ya dawo da Fubara. A baya dai kun ji cewa jigon PDP ya buƙaci shugaban ƙasa Bola Tinubu da ya yafe wa Fubara kamar yadda ya yafe wa Babajide Sanwo-Olu a Legas. Chief Bode George ya ce maido da Fubara zai nuna girmamawa ga waɗanda suka yi sadaukarwa don assasa dimokuraɗiyya a Najeriya. A ranar 18 ga watan Maris ne shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya ayyana dokar ta-ɓaci a jihar Rivers tare da dakatar da gwamna Fubara da dukkanin hukumomin dimokuraɗiyya na jihar.